Sai na tara, istikhdamu kutubus sahara, amfani da littattafan sihiri. Su ma suna da littattafai, suna da magabata amma na banza, suna da magabata kan barna. Kun gane ko? To sukan yi amfani da irin littattafansu wallati fiha ar-rumuz, wanda in ka duba littattafan zaka ga ar-rumuz ne, alamomi ne. Kun gane? Kamar yanzu idan ina son abbreviated din suna wani babban malami, sai na rubuta SHK, me nai? Sheikh. Kun ga ramzi ne ai. Kun fahimci maganan? Ko kuma kawai in zan sa sunan wata wanda an san likita ne, kawai sai na sa D, sai na sa fulana sunanta a gaba. Me D ke nufi? Dakta Rumuz. Kun gane? Ramzi kenan, wani abin da an gani an san me yake alamtawa. To suna da su a cikin littafansu. Wal jadawil, da kuma timetable, wannan da za kun sha ganin laya ai, kuna ganin yadda ake tsara shi, ai zane can a rubuta kaza, a tsallake wancan gurin a sa kaza, a tsallake nan a sa kaza, a ɗauko wata kalma cikin Ƙur'ani a buɗe tsakiyan wani harafi a rubuta sunan wanda za a yi masihiri. Duk suna yi, duk ba sai mun rinka ambatan su ba. Amma za su yi sihirin soyayya, za su yi kaza da sauransu. Duk akwai ayoyin da suke ɗauko a Ƙur'ani su buɗe kaza, a rubuta kaza, a tsallake kaza, a sa kaza can, duk suna yi. Wata kunu ahyanan, wani lokaci sukan yi wannan bijanibihi, a gefensa sukan yi abin da suke yi. Shi wannan littafi yakan kasance a gefen mai sihirin, ya zama mai kamar dictionary. Da kin zo kin faɗa, da ta zo, ku yi haƙuri ba ke ba, da ta zo ta faɗa abu sai ya buɗe, sai ya duba, sai ya ce kaza. In amina janibal marid, musamman idan har ya kasance mara lafiyan ɓangaren shi shi ma sun waraka, sai ya zamto an ba shi waɗannan surkullen ya ije a gefensa, ko a ba shi wannan littafi ya ije a gefensa, ko kuma a ce ma mutum ya ɗora, wani ma a ce je sa a bakin gawa.